Duk da irin cefanen 'yan wasan da ake ganin kulob ɗin Real Madrid ya yi a kakar wasa mai zuwa, amma har yanzu wasu masu sha'awar wasanni na ganin cewa akwai sauran rina a kaba. Duba da yadda wasu ke ganin ta fara saƙa da zare mai dabbare-dabbare. Masu sha'awar wasanni na alakanta waɗannan abubuwa da irin yadda aka tashi kunnen doki a wasan da kulob ɗin ya buga da kulob ɗin Al Hilal na ƙasar Saudiya a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Shafi'u Kaftin magoyin bayan ƙungiyar Manchester United ne da ke adawa da Real Madrid ya ce suna murna da wannan hali da Madrid ɗin ta shiga, dama ta tsone musu ido.
Suna jin daɗin wannan yanayi da Real Madrid ta shiga, sannan kuma ba ma ta ga komai ba a halin yanzu. Duba da zaka ga kaka gidan da ta yi a shekarun baya na mamaye duk wasu kofuna na nahiyar Turai, zaka ga ai yanzu salon ya canza. So Real Madrid su ci gaba da fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske, saboda ga ƙalubalen na mai horarwa yanzu kafin ya gane ƙungiyar, sannan kuma ga kalubalen 'yan wasa sababbi kafin su gane ƙungiyar. Har ilawa suna da tarin matsaloli a ƙungiyar wanda har yanzu ba su fuskanci abin da alƙiblar da za su gyara ba.
Wannan na zuwa ne biyo bayan siyayyar sabbin 'yan wasa da Real Madrid ta yi. Kazalika Madrid ɗin ta maye gurbin Carlo Ancelotti da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Xabi Alonso a matsayin mai horar da 'yan wasa da wasu ke ganin matsalar ta zo ƙarshe wadda take ciki tun bayan ajiye takalman wasu daga cikin manyan 'yan wasanta. Ibrahim Abubakar magoyin bayan Real Madrid ne.
Muna buƙatar a ce gaskiya tsakiyar nan tamu an kawo mana wani ɗan wasa wanda zai iya taimaka wa 'yan wasan mu na gaba domin a samu nasarori, tunda Toni Kroos ya tafi, tsakiyar ɗin nan gaskiya ba ta da ƙarfi sosai kamar da aka sani a can baya. Saboda haka bayan an kammala wannan wasan, duk da mun ji an hira da shi Xabi Alonso akan wannan matsalar, kuma ya tabbatar da cewa Real Madrid za ta shiga kasuwa domin ta cefo wani dan wasa wanda zai iya taimaka mata a nan tsakiya din, baya ga 'yan wasan da muke da su na tsakiya. Amma dole dole mu gaskiya muna buƙatar a ƙaro mana wasu 'yan wasa domin wanda za su tallafa ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, musamman a wannan ɓangaren da shi Toni Kroos yake bugawa.
Muhammad na Abacha mai sharhi ne kan harkokin wasanni. Ya bayyana wasu matsaloli da yake ganin ƙungiyar na fuskanta wanda ka iya ci gaba da bata matsala idan har bata gyara ba.
Ana ganin kamar cewar har yanzu ƙungiyar bata sauya zani ba, kuma akwai mai tsaron raga na Madrid, wato Thibaut Courtois, yana batun cewar har yanzu irin salon wato tsohon mai horarwa Ancelotti ake bugawa, ba fara buga sabon salo ba, a duba da cewar gashi an samar da sababbin 'yan wasa a ƙungiyar don dai ganin cewar an shiga sabuwar kaka a sabon salon taka leda. Amma har yanzu ƙungiyar daga wasan da suka buga na cin kofin duniya na kungiyoyi a babu wani sauya zani da aka iya gani, a musamman ma 'yan wasan a karan kansu da nake batu yanzu nan. A kaga kenan a ƙungiyar har yanzu akwai sauran na akaba a wajen su ci gaba da lalubo bakin zaren yadda za su dawo da sabon salon buga wasanni bayan samar da 'yan wasa sababbi a cikin su. A sai dai Alonso mai koyar da ƙungiyar a yanzu a yayi batun cewa yana buƙatar 'yan tsakiyar fili, wato creative midfielders, wanda shi ya rasa ƙungiyar. Sai dai masu ƙungiyar sun ba shi hasken cewar a babu 'yan wasa da za su iya karowa tsakiyar fili, a wanda ake da su a hannu da su zai ci gaba da damawa. A wasu kuma suna gani daga cikin magoya bayan manya-manya nahiyar Turai suna ganin cewar wannan shine koma bayan da Alonso zai iya fuskanta a ƙungiyar Real Madrid, a tunda su ƙungiyar gaskiya ba su da niyan karo 'yan wasa. Ko Ancelotti kafin ya tafi ya fuskanci irin wannan kalubalen wajen neman 'yan wasa a tawagarsa masu inganci da za su iya taimaka tawagar, a wanda shi mai ƙungiyar da kuma a management ƙungiyar ba su gamsu da cewar a karo 'yan wasa ba kamar yadda su masu koyarwa suke da buƙata.
Kafin zuwan wannan lokaci dai Madrid tana baiwa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wahala, musamman a gasar zakarun nahiyar Turai wato Champions League. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.